Don haka koyi nagari yana gidaje kuma yana hannunku ku mata. Na tsaya nan in bayani saboda ku kuka fi ƙarfin tasiri a wannan babi. In ka ga an tsula tsiya a lokacin bukukuwa, ku ne kuka ja, galibi ba mazan ba ne. Shi namiji dama sauƙi yake nema. In za ki ce a nemo gadon 170,000 ma, shi zai ce ya yarda, tunda aljihun shi zai kuka. Amma ka ga an ce a shirya fati kaza, a shirya kaza, a yi modas kaza, a yi kaza, a yi fitsara duk nau'i kaza, ku ɗin ne dai kuke yi. To wallahi ku sani, inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na nan kuma zai tambaye ku duk wannan kuɗin da kika sa, kika biya DJ, kika biya kaza, kika biya kaza. Allah ta'ala ce a gaya miki ki shirya accountability, zaki bayanin abin da kika kashe. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Kin yi liƙin naira, ga wata can a asibiti 7,000 zai kashe ta ba magani. Kin yi kashe dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza, ga kanwan uwarki can a ƙauye rashin lafiya zai kashe ta, ko zanin kirki ba ta da shi. Kuma Allah ta'ala ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Danginki ba talakawa ne? Zan gaya muku magana na ƙarshe, in muku misali guda ɗaya in wuce wannan gaban, sauran kuma ku da ubangijinku, ni na gama nawa. Na farkon su shine, ku sani wallahi ana yin fitsara lokacin biki, Allah ya baki ratan shekara 20 da wani abu sannan ya kama ki. Za ki iya duk fitsarar da za ki, Allah ya zira miki ido a ɗan da za ki haifa, a nan Allah zai ɗanɗana miki kuɗanki. Kwarai da gaske, in ba ku san wannan ba, yau ku sani. Na biyu, misalin da zan muku, ni jiyau ne kuma ganau. Akwai wadda ta same ni tana kuka, ta ce wallahi tallahi malam, na gane duk musibar da wahalan da nake ciki a rayuwa da 'ya'yana da wahalar rayuwa, ban rasa komai na wadata ba, amma nake cikin azaba. Ta ce wallahi fitsarar da muka yi wa Allah lokacin aure na shi ya ja mana wannan, kuma wallahi gaskiya ne. Na ce mata ki je ki tuba, ki ta sadaka, Allah zai warware al'amarin. Amma wa in udtum udna, in kin sake kwabawa to Allah ma zai sake kwaba miki. Da haka na barku da ubangijinku, ya rage naku.